أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu fara gabatar da wannan course na graphic design a wannan shafi namu na IA Tech, kuma a wannan rana ta Asabar, 1 ga watan 11, shekara ta 2025. Za mu fara da theory ne kafin mu fara practical insha Allah. Za a ba da training na tsawon wata guda. Darasinmu na yau shine Introduction to Graphic Design, sai kuma History of Graphic Design, sai kuma Graphic Design Tools. Shine wannan darasinmu na yau za mu gabatar. Yanzu za mu fara da Introduction to Graphic Design, wato gabatarwa ta graphic design. Graphic design wata fasaha ce da ake amfani da ita wajen haɗa rubutu, launuka da hotuna don ƙirƙirar kayayyakin gani na musamman na sadarwa. Wannan fasaha tana taka muhimmiyar rawa a wajen bayyana saƙonni da kuma burge masu kallo. A yau graphic design na da amfani daban-daban kamar kasuwanci, talla, bidiyo, wallafa da sauransu. Manufar graphic design ita ce haɗa dabarun zane da ilimin sadarwa don ƙirƙirar abubuwan gani waɗanda za su ja hankalin mutane, da kuma isar da saƙon da aka nufa cikin sauƙi. Misalan abubuwan da graphic designer ke ƙirƙira sun haɗa da tambura wato logos, tallace-tallacen mujallu, hotunan intanet da sauran kayayyakin gani. Wato graphic design ya samu ci gaba sosai, yana da faɗi, abubuwan da da dama ana amfani da graphic design wajen kafin a gabatar da su a zahiri sai an yi design ɗinsu sosai yanzu, kamar shafukan intanet. Yanzu ma graphic design yana shiga ɓangaren artificial intelligence wato AI. Da akwai abubuwan da dama wanda sai ka jima kafin ka yi su, amma yanzu za ka yi amfani da AI ya yi maka wannan design ɗin cikin sauƙi, musamman hotuna da bidiyoyi waɗanda ake na illustration, stocks da sai sauransu. Wannan shine gabatarwar graphic design a taƙaice. Sai history of graphic design, wato tarihin graphic design, tarihin zane kenan. A zamanin da, wato ancient time, da mutane suna amfani da zanen dutse ko zanen bango wanda ake kira da pictograph domin sadarwa. A Misira kuma ana amfani da hieroglyphs a bango don bayyanar da al'adunsu. A gurare kuma kamar su Lascaux a Faransa, inda ake nuna mutane suna farauta. A tsofaffin al'ummomi kamar su Babilawa, Masarawa da Sinawa, inda ake zane wajen bayyanar da tarihi. Hausawa kuma sun fara amfani da zane a bangon gida, ado a tukwane, kayan fata da ado kuma a gurare da dama domin sadarwa da nuna matsayi. Ana nan har aka je zamanin bugawa wato printing era. A ƙarni na 15 buga littattafai ya zama ruwan dare bayan da Johannes Gutenberg ya ƙirƙiri injin buga littattafai wadda ake kira da movable printing press a shekara ta 1440 ya ƙirƙira. Wannan ya sauƙaƙa wallafa da rarraba littattafai da mujallu. Har ila yau an fara amfani da dabarun zane don ƙawata mujallu da littattafai. Ana nan ana nan har aka je zamanin masana'antu wato industrial revolution a ƙarni na 18 zuwa ƙarni na 19, lokacin da masana'antu suka bunƙasa sosai, an samu ci gaba a fannin bugawa da zane. Kamfanonuwa sun fara amfani da tallace-tallace don jawo hankalin kwastomominsu. Wannan ya haifar da buƙatar graphic designers sosai. Hausawa kuma bayan jihadin Shehu Usman Ɗanfodiyo, daular Sokoto ta ƙarfafa rubutun ajami da rubutun ilimi mai tsari da ado. Lokacin da Turawan Birtaniya kuma suka mamaye ƙasar Hausa, wannan ya kawo buga littattafai sosai da jaridu da tallace-tallace da sabon tsari na rubutun Roman alphabet. Ana nan har aka zo zamanin digital era, zamanin da muke ciki a yanzu. Ya zo da hardware da software. Ana amfani da hardware ne da software wajen yin design a wannan lokaci. Kamar su hardware kamar computer, smartphone, graphic tablet, da kuma software kamar Adobe Photoshop, Illustrator, Corel Draw da Canva da dai sauransu. Graphic design ya koma digital a yau. Ana nan ana nan har aka zo zamanin kuma AI wato artificial intelligence. Yanzu zane yana ƙoƙarin komawa duk abin da kake buƙata zaka zana, wanda zaka ɗau awa 1 kana zanensa ko sati ko wata, to a ƙanƙanin lokaci zai maka shi. Abin da zaka yi sati kana yi zai iya yi maka shi a awa 1, wanda kuma zaka yi wata kana yi zai iya yi maka shi a rana ɗaya, wato a 24 hours. Saboda haka wannan a taƙaice shine tarihin zane. Sai graphic design tools, wato kayayyakin da ake amfani da su domin yin zane. Graphic design tools kayayyaki ne da ake amfani da su domin zana wani abu. Sun kasu gida biyu, akwai hardware da software. Hardware su ne kamar su computer, smartphone, graphic tablet, printer da dai sauransu. Sai kuma software. Software su ne kamar su Adobe Photoshop, Illustrator, Corel Draw, Canva, DaFont, Google Font.
Adobe Color da dai sauransu. Wannan shine ƙarshen darasin mu na yau. Sannan kada a manta da like, share da comment, sai a yi subscribe na channel ɗin, sannan a danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Ga masu tambayoyi kuma a yi mana a comment section. Idan kuma ba da kai aka fara wannan course ba, akwai link na group a comment na farko, sai a yi joining domin tambayoyi. Kuma muna da website na karatu, sai a ziyarta domin karatun darasin da muka yi. Sai mun haɗu a cikin darasi na gaba. Bi salam.